Annabi alaihi salamu bai taɓa faɗar kalma ba gaskiya ba. Ya tsala ce ma yin ɗauko anil hawa. Kowa ya yadda Annabi sama gaskiya ya zo da ita. Abu Jahal duk sharrinsa da ƙinsa da Annabi alaihi salamu, sai da ya ga Akanas ibn Sharik ya ce Annabi alaihi salamu la sadiqun ma kazaba Muhammadun qaddu. To wannan siffar ta gaskiya ita ya kamata mu ɗauka mu riƙe. Kishiyarta ita ce muguwar siffa a duniya. Duk wani sharri daga siffar ƙarya yake ɓuɓɓugowa. Shi yasa ake son kada a bar yara su taso da ƙarya. Duk yaron da ya ƙarya a ɗauki mataki a kansa mai zafi wanda zai rasa inda zai sa kansa sai ya raba ita, ya san muguwar karma siffa ce ba ta da kyau. Wannan ƙaryar faɗi take a cikin huɗɗa, sai zama ƙarya za a yi, mu'amala ƙarya za a yi, mu'amala tsakanin ma'aurata ƙarya ta shiga, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ƙarya ta shiga, bakin abokin hulɗa da abokin hulɗa ƙarya ta shiga. Sannan mutum shi a kan kansa ma ya sa wa kansa ƙarya. Tufafin da bai isa ya ɗinka ba ya ce irinsa zai dinga ɗinkawa. Abin hawan da bai isa ba ya ce shi zai dinga hawa. Abincin da bai isa ci ba shi zai dinga ci. Kaga buganan magana ta ɓaci. Sai kuma amana. Ita ma Annabi alaihi salam tun kafin ma a aiko shi sunansa Al'amin. Lokacin da alaihi salamu zai bar Maka ranar hijira, ai kaga sai na Ali ya kirawo. Wa'anda suka fara ba da gaskiya da shi su biyu su ya hana hijira, da sai na Ali radiyallahu anhu da sai na Abubakar. Sai na Abubakar ya zama shi ya raka, sai na Ali kuma ya zauna ya jira, ya kwanta a shimfiɗa, sai ɗau mayafinsa ya lallaɓa ya ce duk amana take hannuna sai ka danƙa ta hannun masu ita sannan ka bi wani Madina. Shi sa da aka zo Badar, Abu Jahal shi dinga tunzura mutane na musu karfa karfa, amma dukkaninsu sun san Annabi alaihi ya fi su gaskiya, saboda sun ga irin dukiyoyinsu da suke hannunsa kuma sai da ya mayar musu da ita. Mara gaskiya ba zai wannan ba. Saboda haka wannan siffa ta amana rashin ta a yanzu ya lalata al'ummar musulmi, ya sa hawan jini, ya sa sai ɗarɗar, ba kwanciyar hankali. Duk wanda kuɗinka ya shiga hannunsa to fa ya shiga gabanka, sai abin da Allah ya kuma. Wanda bai kamata musulmi mu zama haka ba. In tallau ya ɗauka haka zai yi, in tuƙau yake yi haka zai yi. Duk abin da ka ɗauko shi to dama amana ta zama kawai babu ita, kamar shan rubutun cika shekara ne, ba biya ake ba. To Annabi alaihi mai amana ne, sannan mai cika alkawari ne. Duk inda ya alkawari alaihi salam sai ya cika, ba a wasa da cika alkawari. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma wata ran yayi rashin lafiya, yana rashin lafiya sai a kira wani, aka kira shi sai ya taɓa cewa yana son yarsa, shi bai magana ba. Ya ce ya zama kamar ƙanin alkawari, saboda haka na zartar da wannan maganar, kada na mutu gobe kiyama Allah tashe ni tutar munafukai. Amma a wannan lokacin Abdullahi dan Umar umra, sunan umra ɗaya bayan ɗaya yayi 1000, haji yayi so 60, kuma duk wanda ya taɓa ganin Annabi alaihi salamu da idansa an tabbatar ba wanda ya fi shi koyi da Annabi alaihi salam. Amma akan wannan magana neman auren ya ce sai Allah ya tashe ni tutar munafukai rusa wannan gaba ɗaya. Saboda haka siffa ce mai kyau ta Annabi alaihi, ya kamata mu tsaya mu kula wannan abu. Yanzu mun zama kamar kusan a rarake, ba mu da siffofi ƙiyam al-islamiyya da ake buƙatar mu yi. In muna da su wala mu za mu dinga juya duniya. Za mu ce gabar za a yi sai an yi, kudu za a yi, yamma, arewa, nan za a zauna, mu tsarga hanya dole a bi. Amin. To sai ina ga wataƙila.